To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Tarkashi. Za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Adam A. Zango bisa yadda yake cewa gawar ɗan uwansa ba zai zuba jininsa a banza ba. Ashe dama wanda Saudat Jibril Adam ta kashe dama iya da nasaba da Adam A. Zango. Tarkashi. Saudat Jibril Adam ta ɓallo kanta da kanta ruwa, ko kuma ce ta ɓallo wa iyayenta ruwa, bisa yadda Adam A. Zango yake ta rantsuwa bisa yake cewa dole sai ya ƙwato jinin ɗan uwansa, ya ce ai ba zai zuba jininsa a banza ba. Ku za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa yadda yake lallaɓa Adam A. Zango, yake cewa tun da case ɗin ya shiga hannun ma'aikata kuma manyan ma'aikata za su faɗaɗa bincike, ya ce ya ɗan jira, sai ce ai ina babu zancen ijira, sannan kuma babu zancen ya yi haƙuri. Wani abun da ƙara ɓata Adam A. Zango rai, wannan abun da ƙara hassala Adam A. Zango. Zango ya so ya shiru ya bar zancen tunda an ce an ɗauki hukunci, amma da ya ji zance suna ɗan yawo sama-sama a gurin 'yan uwanta, hakan ne ya sa kansa a cikin case ɗin, ce dole sai ya ƙwato ɗan uwansa 'yanci. To mai saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Dauda Kahutu Rarara ya goyi bayan Adam A. Zango bisa yadda ya ji yana yunƙurin yankewa kansa da kansa hukunci, ya ce tabbas ai abin da ta yi bai kamata a ƙyale ta ba, sannan kuma in Zango bai tashi tsaye ba za ta ci banza, ma'ana za a kashe case ɗin, tunda har an fara cewa aljanu ne akan ta, wasu ce tana da aljanu, wasu kuma su ce tana da matsala a cikin ƙwaƙwalwarta. Babu abin da mutane ba sa faɗa, 'yan kunji-kunji, kowa da abin da ke fitowa daga cikin bakinsa. A wannan dalilin ne ƙara ƙonawa A. Zango rai, saboda bisa yadda ya ji an fara lanƙaya mata sharri da wasu abubuwa wai ba ƙalau take ba. Wannan dalilin ne yasa Adam A. Zango suke announcement mai zafi, ce to dole duk wanda ya san da sa hannunsa, inda ya san ba alkhairi zai faɗa ba kuma ƙwato 'yanci zai ba, ya ce ya zare hannunsa. Saboda idan ya ce ba zai zare hannunsa ba kuma inda ba alkhairi zai faɗa ba ko kuma ba tashi yaƙi zai gurin karɓo 'yanci ba, ya ce duk abin da ya biyo baya kar ya ce ya ci amanarsa, sannan kuma kar ya ce bai sanar da shi ba, in ji Adam A. Zango kenan. Shugaban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya fito ya lallaɓa Adam A. Zango, sannan kuma ya ce idan ya haƙuri, duk abin da ya farko ai iya da ƙarshe, in ji Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa a Zango. A. Zango ya ce ai wannan case ɗin ya fuskanta abin da sai a ce ba zai haƙuri ba, saboda ya ga abin yana neman ya wuce gona da iri. Wani abubuwa da yake faruwa a cikin jihar Kano aka kisan nan bisa yadda wacce take zaune a cikin Kwana Shida. Na san wasu sun san Kwana Shida, wasu kuma suna jin ta baki, wasu kuma sun san ta, wasu kuma 'yan cikin ta ne ma. Hakan ne yasa ya ce to idan mutum bai janye hannunsa daga kan wani case ɗin ba, ya ce Kwana Shidan ma gaba ɗaya zai saka ta a cikin masifa, ba ma iya al'ummar da suke ciki ba. Wannan dalilin ne yasa Adam A. Zango ya fito irin rantsuwa kuma ya kuma rantsuwa yake cewa wannan case ɗin fa ba wanda zai mutu gari kusa ba ne ba. Wannan dalilin ne yasa A. Zango ya ce tabbas shi da kansa ya isa ya nemo kansa da kansa 'yanci, sannan ya nemo wa ɗan uwan nasa 'yanci. Mutane masana'antar Kano daban-daban, G-Fresh ya fito ya faɗi wasu abubuwa masu zafi game ga kisan wannan ango da ya faru. Ya ce shi kisan da ya ƙara ƙona masa rai da ya ji an ce wai har da wasu maza a sa hannu a kisan nasu. Wannan dalilin ne yasa G-Fresh abun ya girgiza shi. Kaga kenan dama ba ta son sannan kuma ba ƙaunarsa take ba, ta aure shi, ta aure shi dama don wasu manufofi guda huɗu zuwa guda uku. Ku biyo mu ku ji abubuwan da ya sa Saudat Jibril Adam ta auri wannan angon nata. Saboda ta tabbatar da mutum ne mai abin hannu, sannan kuma aure ne kamar aka yi shi a wurin dangi ko kuma a ce auren zumunta. Ta tabbatar da iya da abin hannu kuma sannan idan zaman su ya ɗore za ta samu abubuwa daban-daban. To da ta yi an yi da aka yi auren ta fuskanci 'yan uwa sun janye masa, wannan dalilin ne sa ta ce to ga garin ku nan, ta kashe shi har lahira. A. Zango a ƙarshe ya ce sai ya karɓo wa ɗan uwansa jinin.